Ya tabbata a cikin Sahih Ibn Hibban, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hasanat farjaha wa ata'at zawjaha, qila laha adkhulil jannata min ayyi abwabil jannati shi'ti. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta yi riƙa sallolinta biyar, ta riƙa kula da sallolinta, ba ta wasa da sallah, ko me take yi lokacin sallah yayi za ta tashi ta yi sallah. A kowane irin taro ake, in lokacin sallah yayi ba za ta bari lokaci ya wuce ba, za ta je ta yi sallah. Ta kula da sallolinta biyar, sannan lokacin azumi ya zo aka yi azumin Ramadan tare da ita, ba ta riƙa wato gogocewa azumi ba. Za zo wani lokaci da mata suke ƙoƙarin su yi bankwana da azumin Ramadan, sai mace ta ce ita ciki gare ta, ba za ta yi azumi ba saboda tana da ciki, ciyarwa za ta yi. Haka kawai fa sai ta tsiri cewa ai ciki gare ta, ai malamai sun ce in kana da ciki ba sai ka azumi ba, ka ciyar kawai. Sai ta riƙa tambaya wace irin ciyarwa za ta yi, mutum ɗaya kamar yaya na za ta bashi, tana neman ta kwaci kanta daga azumi. To wannan ba daidai ba ne. Ko kuma bayan ta haihu ta ce kuma shayarwa take, kaga nan ma ba za ta yi ba, ba raba ta yi ba, bana ma ba za ta yi ba. To shikenan, da haka da haka sai ta yi ta kakkaucewa azumin mukan Ramadan ɗin, wanda kuma shi ciki da shayarwa ba sa daga cikin abin da yake hana mace ta yi azumi. Abin da yake hana mace ta yi azumi, ta zanto tana al'ada ko kuma ta haihu tana jinin biki. Wannan su ne aka ce idan mace tana ciki ta bar azumi, ba za ta yi azumi ba, sai dai ta rama. Amma shi ciki da shayarwa wannan asali za ta yi azumi, sai dai idan ta shiga wani yanayi wanda zai jigata ta jigatawa mai tsanani, ya zanto za ta shiga wani hali mai wahalarwa, to shine aka ce ta ciyar ko ta rama. Amma ba haka kawai don tana da ciki kawai ta ce ba za ta yi azumi ba, ko za ta ɗan sha wahala. To dama ai ana ɗan shan wahala, ko ma mara cikin ne ai tana shan wahala. Saboda haka ita wahalar haɗe suke da azumin, ba za su rabu ba. Don haka ana iya jure ma wata 'yar wahala da za a iya mata juriya don a samu a yi azumin. Shi yasa Annabi ya ce ta yi azumin watanta, sannan ta kiyaye mutuncinta, sannan ta bi mijinta. To a ranar gobe kiyama za a ce da ita ga ƙofofin aljanna nan takwas, ta zaɓi wacce take so ta shiga ta nan. A ba ta dama sai ta zaɓi aljanna da za ta shiga. To duk wanda yana nuna mana muhimmancin mace musulma a irin wannan gwagwarmaya da ƙalubale da daga da ake ciki, ya zanto tana da ta riƙe makamin kyawawan ayyuka tare da ita, da wannan za ta iya cin nasara a cikin gwagwarmayar da ake yi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.